Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kullum muke kawo muku bidiyo na majinyata da suke zuwa gidan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, kuma shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka. To yau ma gashi nan mun samu wasu bayan Allah wanda suka zo suka yi jinya wannan gida ta Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, kuma da alamu sun samu lafiya. Allah ya ɗaga kafaɗar ita mara lafiyan insha Allah. Zan so ku ji a ƙarin bayani daga wajen ita mara lafiyan da kuma kamar a gefe 'yarta ko? Mamanki ne ba? Ok to, menene sunan mama? Sunanta Amina. Na'am, masha Allah. A ke fa ya sunanki? Sunanki Halima. Ki ɗan buɗe murya saboda kowa ya ji abin da kike cewa. Na'am. Sunan, na'am. To ga ku mun zo mun same ku a gidan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu. Za mu so mu san me ya kawo ku? Na'am.
To, da mamanmu wannan ruwa wanda ya sauka. Shekaranta 7 yana fama da shi.
Ok, shekara 7 tana fama da rashin lafiya.
Eh, tana fama da shi.
Na'am.
Mun je can gaba da rafi kusa da wani kogi Biniyo.
Ok, Benue kenan?
Eh, mun je mun yi fama, mun yi fama, mun dawo. Da mun dawo ya samu sauƙi.
Ok, ta samu sauƙi?
Sauƙi kaɗan. In ya je gurin mai magani ya samu sauƙi. In mun dawo kuma abun in sai ya dawo. Da haka da mun gama magani in sai mun zo gurin wani mai magani nan a Obi.
A Obi?
Eh.
Ok.
A gurin in kuma mun yi jinya, mun yi jinya a gurin in. Ya samu sauƙi har yana tafi ma da mutane. Tukuna abun in kuma ya ƙara ya dawo.
Ok, kun je kun yi jinya a gurin har ta samu lafiya ya ƙara dawowa?
Eh, ya ƙara. Haka ne tana, ciwon ɗin tana yi mata. Wuri fudu, in ya zo, in ya je guri mai magani lokacin in sai ya samu sauƙi. In abu ya daɗe kaɗan sai abun ya kuɓuce ya dawo ya fi ma na da.
Ya Rasulullah.
Abun in tana yi mata haka ne. Amma yanzu mun zo a gurin Sarkin Mayu. Mun gode ma Allah. Ya ɓoye mamu kuruwa kuma ya ɓoyu.
Ok. Ya yi maganin wato abin da yake damunta kenan?
Eh, ya yi magani kuma ya warke. Abun inda yana yi mata yawo a jiki duka yanzu ya tambaye shi babu kuma babu, ya tafi kenan har abada ba zai dawo ba.
To Allah ya tabbatar da alheri. Kamar ya aka yi kuka san da shi Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun, ko wa ya nuna muku gidansa har kuka zo nan gida?
Wani yayanmu ne. Yaro yayanmu ne ya zo a nan ɗin. Da ya zo a nan ɗin, shi ma irin ciwon mamanmu ne. Da ya warke shi ne ya yi mamu kwatance, ya ji daɗin a guri ya warke, shi ne ya yi mamu kwatance mun zo a nan.
Ok, ma'ana shi ma ya zo ya yi jinya a nan?
Eh, ya yi jinya kuma ya warke.
Na'am, shi ne ya faɗa muku akan ku zo kuka zo.
Shi ne ya faɗa mamu in ta je, in ta samu ciki sai cikin wata 4, wata 3 sai ya zubar. Kuma da ai mata kwatance an duba a waya ai mata kwatance ya zo gurin Sarkin Mayu ɗin. Yanzu da ya zo a nan ya yi jinya, ya kusa ma ya aihu.
Na'am. Kamar yadda kuka zo nan, bayan kun zo kun sami jama'a ne sosai ko kuma a'a, ya ne kuka ga gidan, kun same shi cikin sauƙi?
Lokacin da mun zo a nan, ɗakin in duka na shiga kuma duka ya sallame su, sun warke sun samu sauƙi kuma sun koma gidajensu. Kuma daga ranan da sun tafi ba su ƙara sun dawo a nan ba.
A to masha Allah. To Allah ya taimaka. Wani addu'a za ku yi da kuma godiya ga shi Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu ɗin?
Mun gode mashi.
Na'am.
Allah ya ƙara mashi girma, kuma Allah ya ƙara mashi fahimta.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara mashi riƙon mutane.
Amin, amin. To muna godiya. Yanzu yaushe ya ce zai sallame ku?
Yau ne ya ce zai sallame mu.
Ok, yau ne zai sallame ku? To masha Allah. Allah ya ƙara sauwaƙewa, ya ƙara tsare mu da dukkan wani mugu, muguwa, maye, mayya, sharrin mutum, sharrin aljan. Allah ka tsare mu alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku kuma Allah ya komar da ku gida lafiya. To muna godiya. Mun gode mama. Sai anjima.